Wannan magana da ake na harkar ilimi, wallahi mai girma gwamna, idan da a ce exam ne, ni idan zan yi makin script ɗin, zero zan baka. Yanzu a yi shekara 6 a ce a gwamnati na jihar Yobe, a shekara 6 nan iya mutum 230 ko 200 a je ma da 50 kaɗai za a iya ɗauka kai ƙasar waje su yi karatu.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
Abdullahi Alhaji Madu Gabai, tsohon mai bawa gwamnan jihar Yobe shawara akan harkan agajin gaggawa daga jihar Yobe.
To, a wannan karan yau kuma da me ake tafi?
To alhamdulillahi, idan mutane ba su manta ba, a wancan karon na zo na yi magana akan duk wani abu da ka gani mai kyau ko gini ko kuma da na ce mai girma gwamna ka buɗe idanu, in bacci kake yi ka farka, ko wani abu makamancin haka, wasu kai ta challenge. Wato fa wannan ɓangare guda ɗaya ne, ko kuma in ce kaɗan, bai ma kai ɗaya ba, gutsire ne daga cikin abin da muke so mu faɗa. Masu challenging ɗinmu, idan za ku yi challenging ɗinmu, ku san irin maganar da za ku faɗi. Mu ba mu hana ku zage mu ba, ba a rubuta zagi a goshi, dama zagi shine gishirin ɗan siyasa, ba zagi muka yi ba. Amma ina so in tabbatar muku da cewa duk mutumin da ya ce maka ya yi aiki, to ka gani a ƙasa. Lalle mai girma gwamna, za mu yi maka adalci. A lokacin da ka ce za ka bunƙasa harkan kasuwanci ko tattalin arziki a dunkule a jihar Yobe, mun gani ka gina kasuwanni na zamani, amma ka sani yawan mutane ne kasuwa, ba rumfuna ba. A jihar Yobe duk wanda ya zagaya ya ga kasuwannin, in ka shiga ka je ka gani, kai ba sai wani ya gaya maka ba, ka san cewa lalle ga wuri iya wuri, amma babu waɗanda za su iya su je su kama wuri ko kuma su je su sayi kaya su zo su saka. Kaga a taƙaice an gina shago, amma wanda ya kamata ya zo ya shiga shago bai yi da abin da zai zo ya shiga da shi. Wanda kuma mu tsammanin mu shine da kace za ka yi raya tattalin arziki, ka gina shago, ka gina 'yan adam. 'Yan adam kamar me? Kamar irin ayyuka da ake bayarwa. In kuka lura za ga ayyuka da ake ba wasu kamfanonuwa su zo su yi. Ba wai ba mu da kamfanonuwan bane ba, ko ba mu da masu kamfanonuwa, ko ba mu da masu access da kamfanonuwan 'yan jihar Yobe. Kuma ma babban abun da yake da muhimmanci, yake da daɗi duniya shine idan mutum za ka gyara masa gida, ba shi kuɗin ya gyara, saboda ya fi kowa son ya ga cewa gidansa ya ƙayata. So me yasa idan an tashi irin wasu ayyuka kamar na kwangila ko kuma irin ayyuka da ya dace, ba za a nemi 'yan jiha ɗin a basu, domin idan aka basu ko babu komai sun amfana, sannan kuma still dai 'yan jiha ne za a ɗauka ma'aikata? Idan ka lura daga ƙarshe za a je a ba wani kamfanin, ya zo kawai ya iya bi leburori ma, wasu ma in an tashi leburorin da su yake tahowa. Daga ƙarshe sai ka ga 'yan jihan ba su mori komai daga cikin ayyukan da gwamnati ke yi ba. Saboda haka mai girma gwamna, wallahi ba cin mutunci muke ba, gaskiya muke faɗa maka. Ita muka faɗa a baya, mutane suka fassara suka ce zagi muka yi. To ba zagi muke ba, mu muna faɗa maka gaskiya ne, saboda wallahi mun taka inda kai kafa ka bata je ba, mun nemi alfarma kuma da ni da kuɗin aljihuna na ma kamfen, na ba da kuɗi don a zaɓe ka, baka sani ba, kuma ban taɓa faɗa ba sai yau, kuma ba wai na yi don ka biya ni ba. Saboda me? Saboda yadda ka zo da kishi da irin abubuwa da manufofinka da ka faɗa, abun ya ba mu sha'awa, ya burge mu. Sai muka zo muka ga cewa yau gwamnati tana ƙarewa, alƙawarurrukan da aka ɗauka na 2019 ma wani da aka fara ba a ƙarisa ba, ballantana a yi tsammanin za a yi sabo.
Wai baka ganin batun hidima da yake ta yi da abubuwan ci gaba da yake kawo wa ita wannan jiha taku, kana gani fa har dokar ta ɓaci aka sa a ɓangaren
Wai a tsaya dai mana, kaga kullum wato ko ni ina mamakin mutane da kullum in sun tashi wai dokar ta ɓaci da ake cewa an saka akan harkar ilimi a jihar Yobe. Do Allah do Annabi, menene aka yi sabo guda ɗaya?
In akwai wanda zai gaya mana, ya gaya mana a ko a ina ne, ya challenging ɗinmu cewa a dokan ta ɓaci da aka yi. Na san highest abun da zaka ce, ka ce an ɗau mutum 230 an kai su ƙasar waje su yi karatu. Yanzu a yi shekara 6 a ce a gwamnati na jihar Yobe a shekara 6 nan iya mutum 230 ko 200 a je ma da 50 kaɗai za a iya ɗauka a kai ƙasar waje su yi karatu su dawo nan. To wa'innan yaran ma da aka ɗauka, je ka laluba ka ga 'ya'yan suwaye ne, 'ya'yan suwaye ne a wurin, ka je ka laluba ka gani. Saboda haka wannan magana da ake na harkar ilimi, wallahi mai girma gwamna, idan da a ce exam ne, ni idan zan yi makin script ɗin, zero zan baka.
To batun fannin tsaro kuma fa?
Saboda A'a, fannin tsaro alhamdulillah, wato ka idan aka lura jihar Yobe da Maiduguri mun fuskanci abubuwa kala-kala na musamman abun Boko Haram, amma alhamdulillah duk da cewa har yanzu dai akwai ɗaya biyu, amma ba kamar da ba. Muna yi wa Allah godiya, muna maka godiya mai girma gwamna. Amma namin harkar ilimi zero, harkar lafiya yanzu bari na yi ƙaramar misali da local government ɗina, Gulani Local Government. The whole Gulani Local Government babu aiki na biliyan 3 da gwamnatin jihar Yobe ta yi a daga asusun cikin abun da federal government take turo mata domin ta daɗaɗa wa 'yan jihar Yobe, ta daɗaɗa wa 'yan Gulani Local Government. Babu aikin biliyan 3 a local government ɗina gaba ɗaya a shekara 6n da yi, kuma yanzu saura shekara 2 kuma zai ƙarasa su da yardar Allah in muna da rai da lafiya. Shekara 8 abun da ya gudu ba shi ya Gulani. Mu fa gwamnan nan ɗanmu ne. Wai ka taɓa ganin ma mutum ya fito ya dinga zagin ko baban shi ko ya ai duk ɗan da kaga ya fito yana cin mutunci ko yana zagin baban shi, to ba ɗan halal bane. So waɗanda suke ganin kaman abun da muke yi cin mutunci ne, ba su ma san me suke ba. Mu jihar Yobe ita ne a cikin ranmu. Domin me? Duk wani abu na ci gaba idan ka duba za ka ga jihar Yobe tana baya. Harkar ilimi zero, kiwon lafiya zero, harkar sufuri zero, harkar ina so in gaya ma gaba ɗaya arewacin Najeriya, wallahi jihar Yobe tana daga cikin jihar da tafi kowace jiha, ko in ce tana daga cikin top 3 ko 4, 5, 6, ba ta wuce bakwai ɗin, cewa tana daga cikin jihar da tafi kowanne talauci.
Wai amma ina batun da mutane suke faɗa na cewa kuna cikin gwamnati kawai don ba a ba ku dama ba ne sa ku zo kuke wannan zantuttuka?
A'a, ba wai ba a ba mu dama ba ne ba. Ai babu damar da ta wuce a ce ma yau kai SM gwamna ne.
To amma ka ce kai tsoho ne.
To eh, aje ni tsoho ne. Yanzu ai challenging ɗina da naga wasu ma suna cewa bombe muke ta yi saboda cewa ba a maida mu ba ko ba a yi, nawa ne salarin? Ka je ka duba bidiyon da na yi na farko, na ce wallahi ba ina alfahari ba. Ni ba ɗan kowa ba ne kuma ban da shi, amma ina nema. So bar ganin ka tara ka kiyayi mai nema. Wallahi ina iya ɗaukan mutum 10 ba a irin albashin da suke bani ba, ni a albashin da zan bayar in ce 100,000 duk wata, in ba da miliyan 1 kowane wata zan iya yi. Saboda haka mu har yau har gobe 'yan jam'iyyar APC ne, masu biyayya ne wa gwamnati, masu son ci gaban wannan gwamnatin ne, masu son su ga jihar Yobe ta ci gaba ne. Shi yasa muke yin wannan abu ba don komai ba. Saboda haka mai girma gwamna, mun faɗa, mun fara faɗa, mun faɗa a baya, mun faɗa yau, mun faɗa kuma za mu ci gaba da faɗa maka har sai lokacin da gyara ya zo.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, matasanmu na jihar Yobe, don Allah, don Allah mu yi haƙuri, mu daina dogara da gwamnati. Mu daina dogara da gwamnati. Idan kuka lura abun da ake baku gaba ɗaya nawa ne? Babu wani ɗan social media, babu wani ɗan social media a jihar Yobe da ake bashi 100,000 albashi. Babu wani wanda yau matashi ne, ko in ce matasa a jihar Yobe wanda aka ɗaura su akan abubuwa wanda za su taimaki kansu, su taimaki iyayensu, a ce yau ko babu gwamnati za su iya riƙe kansu. Wallahi ina tabbatar maka da cewa akwai waɗanda yau in gwamnatin nan ta ƙare, gobe wani gwamnati ya zo, ko gyaɗa in aka yi wata ba su iya saya kansu ba. Saboda haka matasa mu buɗe idanu. Ba mu hana cewa Buni alheri ba ne, Buni alheri ne, amma namin ku gaya wa Buni matsalar da jihar Yobe take ciki.